Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula kashi na 44 na marubuciya Amira Adam. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tana gama ba shi abincin kafin ta wanke hannunta ta ji fitsari ya gangaro har jikinta. Zuciyarta ce ta yi rauni, baki na rawa ta ce, Usainin da yake shiga daji yana farautar manyan dabbobin dawa, yau shi ne ya koma naƙasasshe ƙasƙantacce har yake yin komai a inda yake. Me yake faruwa da ni ne? Shin zancen mahaifina ya fito fili ne akan alwashin da ya ci na ba zan taɓa yin aure ba? Yau gawurtaccen sadauki ne a haka cikin ƙasƙantacciyar rayuwa. Kuka ya ci ƙarfinta ta gagara ci gaba da maganar da take yi. ‘Yan uwa baya a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ganin kuka ba zai kai ta ba ya sa ta miƙe a hankali tana dafa bayanta da yake yi mata matsanancin ciwo kamar zai ɓalle gida biyu. Haka ta ƙoƙarta ta samu ta gyara wajen ta koma makwancinta ta kwanta. Da yake ta gaji liƙis da kwanciyarta, babu jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin baccinta ta fara mafarkin ita da Sarki Alasan suna tafiya a wani fili. Daga bayanta ta ji kamar ana ƙwalla mata kira. Waigawa ta yi daga can nesa ta hangi Usaini na jan ciki yana ɗaga mata hannu. A zabure ta nufi wajensa da gudu har ta kusa zuwa gare shi Sarki Alasan ya ja hannunta da ƙarfin gaske. Da ke gefen Usaini Boka Rabo ta hango ya danne masa ƙafafuwansa ta yadda ya gagara motsawa balle ya ja cikinsa ya taho gare ta. Kallon Sarki Alhassan ta yi tana shirin yi masa magana ta ji ya bushe da wata iriyar mahaukaciyar dariya, firgit ta farka a hargitse. Usaini ne ya faɗo mata a rai, ga mafarkin da ta yi yana kai kawo a ƙwaƙwalwarta. Yunƙurawa ta yi ta nufi ɗakin da Usaini yake bacci, hannunta ɗauke da itacen da take haskawa. Tana shiga ta ga wani ƙaton kwaɗo ya gudu daga wajensa da ya fice ta windo. Mamaki ƙarara a fuskarta ta furta, "Kwaɗo a wannan lokacin me ya kawo shi?" Tana haska wajen Usaini daga wajen ƙafarsa ta ga jini na bin wajen. Gabanta ne ya faɗi, tana matsawa ta ga babu ɗan yatsa ɗaya daga cikin yatsun ƙafar Usaini. Hankali a tashe ta nufi ɗakinta ta ɗauko wani garin magani wanda ita kanta ba ta da tabbacin zai magance ciwon da ke jikinsa. Ta fara barbaɗa masa ta samu jinin ya tsaya, sannan ta gyara wajen daga gefensa ta raɓa ta zauna a hankali ta fara gyangyaɗin gajiya da bacci ya sa ta ɓingire ta yi bacci. Sannan a hankali tun sarauniya ba ta saba da yanayin jinyar Usaini ba har ta saba, sai dai rashin dawowar amintaccen bawanta ne ya fi ɗaga hankalinta. A wannan lokacin da Boka Rabo ya nuna mata halinsa na zahiri ya sa ta daina aminta da kowa a cikin masarautar. Da a ce Usaini yana cikin lafiyarsa shi ne mutum na biyu da take ganin za ta iya ba wa amana shi wa zuciyarta za ta yi waswasi. Domin tun da ta fara mallakar hankalinta ta san waye Boka Rabo da gudunmawar da yake ba ta. A ranar da ta ƙudiri niyyar sake tasar wani bawan da zai nemo mata bokaye daga sassan garuruwa. Kwatsam tana cikin nazari sai ga shi ya shiga fadar tafe da waɗansu bokaye biyar. Biyu matasa ne yayin da ukun kuma suka kasance tsofaffi tukub. Wani daɗi ne ya lulluɓe sarauniya tamkar wacce ake yi wa bishara da warkewar Usaini. Nan take ta sa aka ɗauko Usaini da ya laƙume waje ɗaya kamar kayan wanki a rumfa. A falon farko aka ajiye shi a ɗaya bayan ɗaya bokayen suka fara shiga suna jarraba nasu tsafi da sihiri don ganin sun tashe shi, amma babu wani sauyi. Haka sarauniya ta riƙa kawo lada tana biyan su ɗaya bayan ɗaya suka fice daga fadar cike da takaicin rashin nasara. Saboda bawan nan ya alƙawarta musu samun gwaggwaɓar lada daga wajen sarauniya matuƙar suka warkar da shi. Ganin ba a dace ba ya sa sarauniya ta bar ƙumbiya-ƙumbiya ta fito ta Baza mutanen gari a kan su nemo mata masu maganin gargajiya, 'yan bori da bokayen da za su warkar da shi. Wannan dalilin ne ya sa masu magunguna da matsafa suka buɗe cin kasuwarsu da tsinke a cikin daular. Sai dai kullum lamarin Usaini ƙara ci gaba ci baya yake yi. A wannan lokacin cikin sarauniya ya shiga wata 7. Ya fito sosai kamar ba cikin fari ba, don wasu daga cikin mutanen yankin sun yi tsammanin ta shiga watan haihuwarta. Ana cikin haka wata rana kawai mahaifina ya shirya mini doguwar tafiya zuwa yankin yamma. Na yi matuƙar mamaki don na rasa dalilinsa na yin haka, ban Musa mishi ba don na san ko me yake shiryawa ba zai cutar da ni ba. Ina ji ina gani da asubar fari na bar yankinmu, na nausa yankin da ya tura ni wurin amininsa da yake ƙasar Yalwa. Tafiyar boka mai zamani da kwana 5 wata rana Boka Rabo ya taka cikin fadar sarauniya. Ta yi matuƙar mamaki da ganinsa, ba ta taɓa tsammaninsa ba. Mazauni ta nuna masa, sannan fadawan suka fice suka ba su waje. Boka Rabo ya kalli Husaini da ke gefe a naɗe, ya bushe da wata shu'umar dariya ya ce, "Majinyaciya, barka da rana." Maganar ba ƙaramin ɓata ranta ta yi ba, ta shanye ɓacin ranta haɗe da sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Barka dai sarkin maciya amanar duniya." Boka Rabo ya dariya har da tafi tada ya ba ta amsa da cewar, "Duk cin amanar da zan yi ban kai mahaifinki ba. Ni asalin ɗan garin nan ne tun iyaye da kakanni. Mahaifinki tsintacciyar mage ne. Idan ana maganar cin amana babu kamar mahaifinki. Yanzu da za a nutsa da bincike ba ki cancanci zama sarauniya ba, domin mahaifinki bai gaji sarauta ba. Don haka abin da ya kawo ni kenan. Ina mai baki shawara da ki daina wahalar da kanki a wancan abin." Boka Rabo ya yi maganar yana nuna Usaini da ke kwance, sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi ba zai tashi ba, ni nake gaya miki mutuwa zai yi. Don haka ba ni aron kunnenki tun wuri, tun lokaci bai ƙure miki ba, ki amince da buƙatar ɗan uwansa. Idan kuma kika bijire za ki kai kanki ki baro. Don idan za ki tara bokayen duniya ba zai taɓa samun lafiya ba matuƙar ba ni na bayar da makarin ba. Idan kuma kin ga na amince da baki makarin sihirin jikinsa, sai an kin amince da sharuɗɗana da na Sarki Alhassan." Boka Rabo na zuwa na zancensa ya miƙe ya bar bakin ƙofa, ya juyo ya ce, "Kada ki manta jama'ar gari babu wanda ya san ina da hannu a cikin ciwon Usaini. Idan za ki kwana kina gaya musu babu wanda zai aminta da batunki. Sannan kuma dalilina na haɗa kai da Sarki Alhassan ya gadar mini da wani sirrin laƙani wanda ya dafa ɗana boka mai jiran gado ya dafa shi boka mai zamani. Don haka shi ya sa na haɗe da shi. Don haka na taimaka masa muka binne sirrin baiwarki, muka binne ruhin masoyinki, uwa uba muka binne laƙanin samun lafiyarsa da kuma baiwarki duka muka haɗa muka binne. Wanda tono ni sai ni da na binne kawai za a iya tonowa. Idan har kin ga kin sake samun wannan baiwar taki, sai a wata rayuwar taki ta gaba. Na tabbatar kafin ki sake dawowa na bar duniya, zuri'ata ma ba ta nan. Idan ya so sai ki ɗauki fansa a kan wanda kika ga dama." Yana gama maganar ya fice daga cikin fadar. A bakin harabar fadar ya tsaya ya yi yekuwar jama'a kafin wani lokaci, tuni wajen ya cika maƙil. Sai da ya ƙare musu kallo sannan ya fashe da matsanancin kuka. Mamaki ne ya kama su, wasu daga ciki suka shiga fargabar ko wani abu ne ya faru da sarauniya. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya fara cewa, "Na tara ku ne domin na tabbatar muku da sarauniyarmu na cikin wani hali sakamakon ciwon da ke damun masoyinta. Don haka ya kamata ku duƙufa wajen nemo masu magungunan da zai warkar da shi domin yana cikin matsananciyar jinya. Duk irin ƙarfin tsafi da sihirina na gagara aiwatar da komai. Yanzu haka da ƙyar na lallashe ta, amma tana cikin matsanancin damuwa." Duk maganar da Boka Rabo yake yi sarauniya na zaune tana jin shi, don haka takaici da baƙin ciki ya mamaye ta.
Tana jin shi ya gama maganar ya sallami mutanen suka kama gabansu. Sai dai a yanayin muryoyinsu da ta ji sun shiga damuwa da jin kalaman Boka Rabo. Waɗannan maganganu ba ƙaramin ɗaga hankalin sarauniya ya ba, daga ƙarshe ta gagara haƙuri ta samu Boka Rabo a kan ya sanar da ita sharuɗan da za su gindaya mata, idan ta ji za ta iya sai ta amince. Lokacin da Boka Rabo ya ji batun da sarauniya ta zo da shi sai da ya yi dariya mai isarsa. Takaici ne ya kama ta amma ta haƙura ta shanye damuwarta tana sauraron sa. Kallonta ya furta, sharaɗin na farko dole za ki je masarautar maharba. A nan ne Sarki Alhassan zai sanar da ke sharaɗi na biyu. Idan ya gaya miki sharaɗi na biyu ki dawo ni zan sanar da ke sharaɗi na ƙarshe. Na yi rantsuwa da abin bauta ruwa da ke ba ruwa matuƙar kika bi umarninmu sai buƙatar ki ta biya. Da yake zuciyar sarauniya ta siƙe, kai tsaye ta amince da kalaman Boka Rabo. Abu ɗaya da ta ƙudurta a zuciyarta, ba za ta taɓa auren Sarki Alhassan ba ko da kuwa ita ma zai asirce ta, ta koma kamar yadda Usaini ya koma. Farin ciki ne ƙarara ya bayyana a fuskar Boka Rabo, don haka ya furta, ina miki fatan nasara, sannan ina mai miki albishir da dawowar mahaifinki nan ba da daɗewa ba. Cak sarauniya ta tsaya ta kasa gaba ta kasa baya, ganin haka ya sa Boka Rabo ya ce, zuwan mahaifinki ba zai taɓa canja rubutacciyar ƙaddararki ba. Idan baki manta ba tun kafin tafiyar mahaifinki ba shi da wani tasiri a daular nan, hatta siddabarinsa sun ja baya, kin ga kuwa babu abin da zai iya aiwatarwa. Jinjina kai sarauniya ta yi cike da ƙeƙashewar zuciya ta furta, ko da zai zo yanzu ba na buƙatar taimakonsa, zan tsaya a kan ƙafafuwana, zan sadaukar da komai saboda soyayya, zan yi duk wani aikin wahala saboda soyayya. Amma ina mai tabbatar maka ba zan taɓa sadaukar da soyayyar Usaini ga waninsa ba. Idan kana mafarkin Alhassan zai same ni da ka daina, ko da zan rasa Usaini na yi rantsuwa da tasirin baiwata ba zan taɓa aurensa ba. Tana gama maganar ba ta jira cewarsa ba ta fice daga cikin tsibirin. Kai tsaye ɗakin da Usaini yake kwance ta je ta same shi. Duk abin da ya faru tsakaninta da Boka Rabo sai da ta sanar mishi. Ta kira waɗansu manyan bayinta biyu ta sa aka ɗauki Usaini aka saka shi a cikin keken dokin da za ta tafi. Duk wani kayan buƙata sai da ta ɗauka tun daga abinci da na sha da ganyaye da za ta riƙa sauya wa Usaini har ta ɗaga ƙafa za ta hau keken dokin ta ɗauko hular kakanta Sarki Bashir ta ɗora a kan karagarta ta ce, na sadaukar da wannan karagar ga mamallaka waɗannan huluna ko da raina ko kuma babu daulata. Ko da raina ko babu daulata tana cikin ruhina. Tana fitowa ta ba wa fadawa tsaron ƙofar, sannan ta damƙi ƙasar ƙofar fadar ta zuba a cikin wani kurtu. Cike da ƙwarin gwiwa ta hau keken dokin. Matuƙin cikinsa ya saki linzami, nan take suka fara tafiya. Jama'ar cikin daular zuciyoyinsu babu daɗi suka riƙa ɗaga mata hannu. Wannan ya raunata zuciyarta, nan take ta fara share hawaye. Ganin hawayen da take yi ya sa suka fara ƙwalla, wasu na bin bayan keken da gudu. Ba su suka ƙyale ta ba har sai da suka yi mata rakiya zuwa bayan gari. Lokacin da ta ba wa daular ta baya wata irin ƙwalla ce ta ziraro mata a hankali, ta kawar da kanta gefe tana kallon Usaini da ke yaƙune a gefenta a kwance. Ta kai hannu kan hannunsa ta ɗago sai gani ta yi ya tafi ya haɗiyar yawu mai ɗaci ta yi ta furta, da izinin baiwata da tasirin ɗaukakata sai ka samu lafiya. Za ka warke ka ɗauki fansar abin da Alhassan ya wanzar ga ruhi da gangar jikinka. Idanunsa ne ya ciko da ƙwalla ta fara gangarowa ta gefen idanunsa. A tsawon kwanakin da Usaini ya kwanta jinya Tun ranar da abin ya same shi ba ta ƙara ganin ƙwalla a ƙwayar idonsa ba sai a wannan lokacin da take yi masa magana. Cike da farin ciki ta rungumo shi tana sumbatar goshinsa haɗe da faɗin, "Sauƙi na hanyar samuwa da tasirin ikona." A hankali ta ga ya girgiza mata kai alamar a'a, ita kuma wannan lamarin ba ƙaramin daɗi ya sake yi mata ba, jikinta rawa yake saboda tsananin farin ciki. Ta ɗago hannunsa ta ɗora a kan cikinta ta furta, "A baya na yi tsammanin abin da ke jikina zai samu kulawarka fiye da kowa. Tabbas shafin ƙaddararmu ya yi gaggawar buɗewa. Me yasa zai buɗe a lokacin da ba mu shirya rufewarsa ba?" A wannan karon ma hawaye ya sake gangarowa daga idanunsa, saƙalo hannunta ta yi ta saman wuyansa cike da farin ciki. Tana nan zaune tana saƙa da warwara har bacci ya yi awon gaba da ita. Sun jima ita da shi suna bacci wanda tun da wannan mu'amalar ta shiga tsakaninsu ba su ƙara kwanciya gab da juna haka ba. Ta daɗe ba ta yi bacci mai kwanciyar hankali da jin daɗi ba kamar wannan ba. Sai da suka kusa gab da cikin yankin zangon maharba sannan ta buɗe idonta, ganin idanunsa a buɗe ya sa ta fahimci ya riga ta tashi. Ruwa ta ɗauka ta tallafo kan shi ta ba shi ya sha rabi ya shiga bakinsa yayin da rabi ya bi gefe ya zirare. Haka kawai ta kafe shi da idanu ganin muguwar ramar da Usaini ya yi baƙi ya lalace kamar wanda ya shekara yana jinya. Jinya jiƙe jikinsa ya sa sarauniya ta fara ƙoƙarin gyara masa sosai. Duk ƙarfin halinta ta gagara sarrafa shi duba da cikin jikinta ya ƙara tsufa. Babu yadda ta iya sai idanu ta bi shi da shi tana hawaye. Tana gani suka ƙarasa shiga yankin Dabar da tambaya da komai suka isa masarautar Sarki Alhassan. Haka kawai ta ji jikinta babu daɗi, ga wata irin faɗuwar gaba da ke ziyartar zuciyarta. Aro zuciyar jarumta ta yi kafin shigarsu ta sake jaddadawa fadawanta ko da wasa kada wani ya nuna tare suke da Usaini. Abin da sarauniya ba ta sani ba, duk halin da suke ciki Sarki Alhassan yana sane. Don tun kafin tahowarsu Boka Rabo ya buɗe musu labulen sirrinsu a wajen Sarki Alhassan. Bonono ta yi rufe ƙofa da ɓarawo saboda kallon kitse da Sarki Alhassan zai yi musu. Kafin shigarta fadar Sarki Alhassan sai da ta sauya ganyen jikinta sakamakon tana son shiga wajensa cike da girma da alfarma don ba ta son raini da ƙasƙanci ya shiga tsakaninsu. Tana shiga ta harɗe a kujera tana ɗan satar kallon cikin fadar. Fadar ta burge ta don an yi mata ado da fatocin namun daji da wasu daga cikin ƙahonhunan dabbobi. Tana nan zaune bayi suka shigo suka fara sauke mata shatar ta arziki na nau'in kayan abinciccika kala-kala. Ta yi mamaki ƙwarai da ganin wannan karamcin tunda ta san ba ta turo ɗan aike an sanar da zuwanta ba. Amma da ta tuna gidan masarauta ne ya tarbe ta sai ta ga wannan ba komai ba ne tunda ko da ita ce iya abin da za ta yi kenan. Babu abin da ta iya ɗauka ta ci saboda abincin ba shi ne damuwarta ba. Tana nan zaune daga wata ƙatuwar ƙofa mai kallonta ta ji an buɗe ta. Wani irin ni'imtaccen ƙamshi ne ya fara kai kawo a hancinta, ba ta san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba tana lumshe idanu. Sarki Alhassan ne tafe da fadawa nan na take masa baya. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta cike da tsantsar tsanar shi. Idanunta ne suka kawo ƙwalla da kamannin Usaini suka yi mata yawo. Suka dawo mata da irin lalacewar da ya yi. Kafin ya zauna ta yi ƙoƙarin shanye hawayenta. Yana zama fadawan suka rusuna cike da ladabi suka miƙa masa wani haɗaɗɗen kwari da baka. Sai da suka ɗan jinkirta ko akwai wani abu da yake buƙata. Jin shiru daga gare shi ya sa suka rusuna haɗe da faɗin, "Hutawa lafiya mai beguwa amanar Goje. A lafiya maza masu zuciyar mazantaka. Kowa ja da kai sai ya faɗi caucau, sarkin maharban duniya, sarki mai alfarma, sarki mai isasshen iko. Ka daɗe ka yi ƙarko da shekaru irin na dabino ɗan butar uban nan. Wallahi ko da kai ko Ko babu kai yaƙi namu ne, farin jakada. Kirarin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, ga wata irin tsuma da ya fara ji, don haka ya sakar masa murmushi. Tafiya suka yi sai da suka je bakin ƙofa suka juyo suna cewa, "Abin bauta ya buɗe mana ko dare ko rana a baƙin dajin duhu." Fita suka yi cikin fadar, ya mayar da kallonsa ga sarauniya da tun da ya zauna ba ta kalle shi ba, balle ta fahimci ƙurar da ta ajiye shi ma a wajen. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.